Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Lafiya Uwar Jiki, wanda muke tare da Dr. Hussein Adamu, wanda shine malamin lafiyar namu na yau insha Allah ta'ala. Malam Dr. Hussein Adamu, ka ɗauko bayani akan cewa rashin tsafta shine mafi girman sababi ko kuma dalili daga cikin dalilan mafi aksarin rashin lafiyoyi da muke fama da su da kuma matsaloli da muke fama da su.
Na'am.
Sannan kuma yayin da aka rasa tsafta, to ƙwaƙwalwa za ta samu matsala.
Mm.
Kuma akwai alaƙa tsakanin lafiyan ƙwaƙwalwa da lafiyan gangan jiki. Yayin da ƙwaƙwalwa ta rasa lafiya, again kuma har wala yau kuma ita ma gangan jiki za ta rasa lafiya.
Mm. Na'am.
Da haka suna tafiya ne tare da tare, hannu a hannu, ɗayansu baya zama ba tare da ɗaya ba.
Na'am. Ɗaya ba, ƙwarai kuwa.
Misali yanzu in ka duba ƙasashen mu ko kuma mu ɗauki wasu ƙasashe da suka ci gaba, zaka ga in ka je wasu ƙasashen, na ga wasu ƙasashen da dama, za ga cewa babu bola a ƙasashen su, babu sauro, babu kwata. Da haka ma ba su san ciwon malaria ba da typhoid ko malaria da typhoid ba.
Mm. Mm.
Za ka ga cewa suna zaune lafiya, kuma za ka iskan su ma ya bambanta da iskokin da wasu suke sha. Amma in ka je ƙasashen mu, za ka tadda mutum ya zauna a bakin bola, bolan nan akwai kashi, akwai datti, bolan in ka je kanka ciki nan take cikin ka zai iya kumbura saboda ƙarfin wari.
Na'am.
Very strong odor, yani wari mai tsananin ƙarfi da yake fita daga ciki.
Mm.
Za ka tadda bayan gida da fitsari da mushen kaza, mushen akuya.
Mm.
Kuma za ka ga a the same time, a lokaci ɗaya za ka samu ana yanka kifi ana soyawa ko ana yanka nama, balangu, masu tsire suna yi, kuma wannan dattin bolan nan ita so iska ya ɗibo shi, moto ya zo bakin titi, za ga an ijiye daga wannan bolan da ƙura ya taso ya rufe wannan naman da kifin nan da ake yi abinci ana saidawa, a yanka rake, su kifi, su kayan abinci iri-iri, ko mutum ya zo ya ɗauka ya ci ba tare da yana jin tsoron ciwon wani abu ba.
Na'am. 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 Na'am.
Kamar yadda waɗannan ƙasashen su ma suka yi ƙoƙari suka kau da bola kuma suka kau da sauro da kuma ciwon typhoid da malaria a ƙasashensu.
Na'am. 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 Na'am.
Mu ma za mu iya ƙoƙari a ƙasashenmu ba tare da mun ce gwamnati ta gaza ba, muna tsammanin gwamnati ta zo ta yi mana. Za mu iya kawar da wannan dattin da bola da sauro da ciwon malaria da typhoid in muka sa kanmu.
Na'am. Yau akwai abin da mu mutanenmu za su iya yi, amma kuma akwai abin da su ba za su iya yi ba, wanda dole sai gwamnati ta shigo.
Na'am.
Yanzu misali kana maganan malaria, abin da shafi cizon sauro da sauran abubuwa. Misali bari in baka misali da ƙasar da nake yanzu, inda nake zaune yanzu.
Mm. Na'am.
Ai ba wai babu sauro ba ne, amma babu malaria. Za ka ga sauro, su ba san malaria ba, babu ma allurar malaria. In ka ce musu malaria cewa ba su sani ba. Akwai sauran, amma an riga masana sun yi bincike a kai, an yi feshin magani. Za ka ga sauro an sa feshi wanda yake cewa ba zai iya cizo, babu wannan cutan a jikin shi, ƙwayan halittar cutan, saboda an riga an kashe ta.
Mm.
Akwai sauro da za ka gani yana yawo, amma babu wannan ƙwayan cutar tattare da shi. Kaga wannan aiki ne wanda ya shafi masana ilimi, masana lafiya, wanda ya kamata su yi bincike a kai su gano, sai a yi wannan feshin wanda yake cewa zai iya kashe wannan ƙwayoyin halitta na cutan.
Na'am, na'am.
Ka fahimce ni kenan?
Na'am, na fahimce ku, watan shi malariyan ba daman sauran ba ne malariyan.
Mm. Ba dama ba ne.
Shi ma yana ɗaukan wannan ƙwayoyin cutar ne, shi ma sai ya ci, da haka in ya cuji mutum sai ya sa mishi.
Cutan ne, yawwa, yawwa, sai ya sa mushi.
Da haka zai iya a samu sauro amma bai da malaria.
Bai da shi, bai da wannan ƙwayan cutan.
Na fahimce ku.
Akwai sauran za ka ga sauro, amma ba za ka ga sauro wai an cije ka malaria. Saboda haka yanzu idan ka zo ma misali, za ka ga mutanen mu kamar wanda suka zo baƙi sababbi haka, za ka ga suna magana malaria. Nan babu. Su in ka ce musu malaria ba su sani ba. In ka za ka zaga ka ce a baka maganin malaria ba su san shi ba.
Na'am.
Saboda su ba masu da cutan.
Na'am, na'am, na'am.
Kaga sun riga su sun ci gaba, sun riga sun kai wannan abun, ba a maganan wannan malaria. Mu a kan ƙasashen mu da muke da shi ne cewa ya kamata su masana wanda ya shafi lafiya su yi tunani a kai cewa wasu ƙasashen da suka ci gaba, wasu irin matakai suka bi suka kawar da wannan cutan. Ba abu ba ne mai wahala.
Na'am, na fahimce ku.
Ka fahimce ni? Ba abu ba ne mai wahala.
Na'am.
Sannan su kuma al'umma su ba da haɗin kai wurin tsaftace muhallinsu. Ba zai yiwu a ce ko da gwamnati za ta zo ta samar da wani abubuwan ba, sai zama cewa muhallin mutane sun bar muhallinsu babu tsafta.
Watan kamar abin da ban san me zan ce ba, ana cewa da turanci ake cewa one hand can't build a hut. Hannu ɗaya baya iya yau to.
Baya ɗaukan jinka. Haka ne. Ba zai yiwu a ce gwamnati kaɗai, kamar yadda mutanen suke da ayi magana sai ai gwamnati gwamnati. Eh, haka ne. Akwai haƙƙin gwamnati akan talakawa, akwai haƙƙin talakawa akan gwamnati.
Haƙƙin gwamnati ta samu muku da abun. Haƙƙin talakawa su girmama abun, su amfani da abun da ita gwamnatin ta ce, su yanda ya kamata, su kiyaye shi.
Su utilizing ɗin shi kuma su amfana da shi kuma su kiyaye shi kar a bashi ya lalace.
Yanzu kana nufi yanzu misali ka kawo misali kamar misalin da ka kawo, za ka samu mutane, na zo mutum mai sai da kifi ko mai sai da nama ko mai sai da abinci, nan ga bola sai je ya zauna yana sai da abinci ko mutane su siya su zo su ci. Iskan bolan da ƙura da kuma ya ɗauko zai faɗa kan abincin nan. To yanzu kana ce mun gwamnati ne za ta zo ta ce maka ka daina sai da abinci a nan? Kaga hankalinka kamar da nake maka magana shine ake cewa spiritual, shine ake cewa hankalinka mental zai maka cewa ai bai kamata in ci abinci kusa da bola ba.
Hankalin ka kenan. Na'am.
Kaga dan adam kai a matsayinka na dan adam babu inda ke zuwa ke zubar da sharan kasuwansu kuma ka zauna ka ci abinci.
Na'am, na'am.
Kaga wannan matsala ne wanda ke su al'umma suke ƙara haifar da shi. Sannan zubar da bola, ya kamata a kwashe bola. Ba wai yana nufin cewa dan nan inda ake gwamnati inda ake zubar da bola sai kuma kai ka je ka zauna saboda gwamnati bata kwashe bola ba sai kai ka je ka zauna ka rinka sai da abinci ba.
Na fahimce ku.
Saboda ya kamata ka rinka kiyayewa, ya zama cewa akwai abinci ne wanda mutane suke ci, abin da zai kawo mutum zai sa a jikin shi, ya zama cewa wuri ne mai tsafta, ana rufe abincin, ba a bar ko wurin sai da nama a bar nama a buɗe ba. Kamar yadda zaka samu irin nan ƙasashen da suka ci gaba da kake magana, wurin suna da wurin sai da nama, amma wurin sai da nama yadda ka san irin shago ne a wurin mu, kamar in ce maka shago ne na masu sai da kayan irin kaya na irin kaya ya ba ma kayan profi, irin kaya dai na kayan kaman kayan sawa.
Provisions irin. Na'am.
Ka san shi za ga an ƙayata wuri, an gyara shi.
An gyara shi tsaf tsaf.
To idan ka zo nan haka za ga masu sai da nama, ba maganan kuda, ba maganan wani abu, a'a yana ciki ne a inda yake a cikin a gilas a komai. So kaga babu ma maganan wani abu. Shaguna za ka sa ba za ka gane ba, za ka ɗauka kawai wurin sai da kayan sawa ne kuma wurin sai da wasu gwalagwalai ne wasu abubuwa, amma nama ake sayarwa. Kaga an tsaftace shi kenan, ka siyo shi cikin tsafta, ka tafi haka a cikin tsafta, haka je ka ci, ka ci lafiya.
Na'am, na'am.
So amma mu kamar nake magana akan samu akasin haka, wurin sai da nama ma a waje ne. In ka za ka zo ka samu naman, nama ne amma kafin a yanka maka kuda sun dabaibaye shi, sai an kori kuda sannan a wannan ɗin shi.
Wannan gaskiya ne.
Duk da yake in ka matsa za su ce maka ai ana dafawa wani da cutan, ai an dafa cuta, haka ne, amma ka a sani ba kowane cuta ba ne kuma dan an dafa zai iya mutuwa.
Zai iya mutuwa.
So tsaftan almuhimmu yana da kyau. Idan mutane suka zama cewa suna da tsafta, sun yi tsafta, zai cewa to wannan cizo da kake, wannan cizon sauro da ake samu da kwalara da ake samu zai ragu. Saboda ma ai duk da yawan abin da ke kawo shi rashin tsafta ne.
Na'am, na'am, na'am.
Shine ulmun ba aisin na wannan da cunkoso a wuri. Saboda kamar mun ma da matsalar rashin, a ce ƙasashen da ba su ci gaba, rashin wuta, ba iska da sauransu. Nan ko da zaka samu cewa akwai mutane, yawan mutane, amma zaka samu cewa ko a ɗaki ne akwai abin sa ɗaki ya sanyi.
Za a samu good ventilation. Me ake kiran shi, kai da komo, jujjuyawan iska.
Yawwa. Kuma da kwanan mutane jujjuya iska. Ɗaki ma za ga akwai sa abin sha iska. Za ka samu ɗakin ko kun kai ku uku ko huɗu kuna kwance, amma babu wannan zafin da zai mana cewa ya haifar da wannan abubuwan. Amma za ka samu mutane a can ga zafi, mutum huɗu uku a ɗaki, wannan na shinkan numfashin wani. Kaga ana irin wannan sai ka ji an ce ai wani ya abin da ya barke saboda yanayin cunkoso, ba iska, babu wannan da yanayin cuta abun da ke barin su.
Na fahimce ku, doctor a nan. Misali za ka ga kamar mutanenmu sukan yi sakaci akan abin da ake kira da suna iska.
Mm.
Za ka ga watakila ma an tashi an yi gini, ɗakin babu window, babu hanyar da iska zai shiga kuma mutum, afwan, babu taga ake cewa ko.
Mm. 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 Na'am.
Sannan kuma har wala yau za ka ga cewar ko ma akwai tagan sai a kulle in za a kwanta.
Na'am.
Maimakon ya kamata a ce ko da kana jin tsoron sauro, to ya kamata ya zamanto kana da net, kana da raga da za ka sa a ƙofa da window da taga wanda zai zamanto sauro ba zai iya shiga ba.
Na'am. Wanda. Mm.
Ƙuda ma in ya zo shi ma daga ya zo za a yi mashi birki.
Haka ne.
To abin da zai shiga kawai shine iska wanda ɗan adam yake buƙata ya shaƙa, wanda kuma in kamar yadda kuke cewa akwai carbon dioxide, akwai oxygen.
Mm. Na'am.
Carbon dioxide ina jin shine ai abin da ɗan adam ke furawa waje, yake exhaling.
Yake hurawa ƙwarai. Eh.
Sannan kuma akwai abin da yake inhaling, yake ja ciki, yake shaƙa, shine ake kira da suna oxygen.
Yawa. Na'am. Na'am.
To yayin da ɗan adam ya kulle ƙofa, ya kulle window, ya kulle taga, iska, oxygen ɗin, iskan da ɗan adam yake buƙata na numfashi babu.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan baya iya sabbaba wa mutane matsaloli, baya iya janyo matsala shi ma, kamar yadda mutanen mu suke ga cunkoson gidaje, ga kuma zafi, ga shi babu abin sanyaya abu.
Na'am.
Kuma za ka samu ga datti a cikin gari, ga kwata mai da sauransu. Za ka ji ɗakin ka ma watakila kana kwance bayan gidanku akwai bola.
Na'am.
Warin bolan nan na shigowa da warin bayan gida da datti da fitsari, watakila ma duk dai za ka ji da har da mushe a cikin bolan nan.
Na'am.
Baya iya cutar da ɗan adam?
Lallai wannan abu yana taimakawa sosai. Ana zafi, ka shiga ɗaki ka kulle, iska baya shiga. Ba kai ɗaya ba ne a cikin ɗakin. Wannan na numfashi kana ja, wannan na numfashi kana ja, ba inda iska ke fita. Ko iskan da take shigowa, kamar da kake magana, maybe ƙila kusa da bola ne ko akwai wani ƙazanta a kusa da wurin. Kuma wannan warin ƙazanta yakan shigo ɗakin ka, sannan kana shaƙa, sannan ga zafi.
Mm.
Kaga dole zai canza ma jikinka wani abu.
Mm. Jini zai samu matsala.
Kaga dole ya samu matsala saboda kana shaƙan abin da bai kamata ka shaƙa ba.
Na'am.
Shi yasa aka ce ai ka gyara cewa muhallin ka ya zama cewa tsaftatacce ne. Rashin tsafta shi ke haifar da wani abubuwan.
Ba ta abin da ake kira suna environmental health.
Health. Dole ya zama cewa kana da ya cewa muhallinka tsaftace muhalli.
Tsaftar muhalli, tsaftace muhalli.
Hannunka ya zama cewa, musamman wanke hannu yana da gayan muhimmanci. Wani cutar da ake ɗauka kamar yake gani a hannu ne. Za ka samu mutum ya je ya taɓa kaza, ya taɓa kaza, ya taɓa kaza, ya taɓa wannan, ya taɓa wannan, ya taɓa wannan. Amma da ya zo zai ci abinci bai wanke hannun shi ba. Sai ya ɗauka ya ci wannan, ya ɗauka ya sa a baki. To ɗaukan wani abin da ya ci ya sa zai haifar mishi da matsala.
Tun da hannun shi akwai bacteria.
Akwai wasu ƙwayoyin cuta da ya je ya taɓa. Yana buƙatar ya sa sabulu da ruwa ya wanke hannun shi sosai. Ya wanke shi, ya wanke hannun sosai har saman hannun shi haka. Ya zama cewa ya wanke shi. Ba wai ya wanke haka ba. Saboda akwai yanda ya kamata kawai in ka wanke hannu haka, ba haka yake nufi ba. Ka wanke har saman nan haka, har sama haka.
Mm.
In ka wanke sannan ka sa ruwa ya gangara da ruwan abin haka. Haka ake wanke cewa kaga daga nan lokacin babu datti, sai ka je ka samu ka ci abincinka.
Na'am.
So idan mutane muna kiyayewa da shawarwarin da likitoci suke bayar mu da shawarwarin da masana akan abin da ya shafi tsafta suke bayarwa, to za ga wannan cututtuka da muke samu, da ake yawan samu su, ƙananan cututtuka da ake yawan samu suna raguwa. Sannan kuma a wani ɓangare guda cewa kamar irin bola da sauran abubuwa wanda ke su kuma aiki ne na ita hukuma, ya zama cewa ta kula da wannan akwai su, kuma al'umma su taimaka kar su rinƙa zubar da shara inda bai kamata ba.
Mm. Mm. Na'am, na'am.
Sannan kuma kwatannin gida da suke, kwatanni da suke na ruwa da suke bi da sauransu, ba hukuma ba ne za ta zo ta gyara maka, gidanka ne ya kamata ka gyara. Kamar yadda ake magana a kulle ɗaki iska bai shiga, sauro bai shiga, ba hukuma ba ne za ta zo ta ce okay ya kamata ka buɗe tagan ka ba. Kai ne ya kamata ka san cewa ya kamata taga na in buɗe, in sauro ina gudun sauro in sa rariya in kare ta yanzu mana iskan ne zai shigo, ba zai bar saushi sauran nan ya shigo ba.
Mm.
Amma duk ba kai ba.
Na fahimce ku.
Ka gane? To shi za ka samu cewa ko da a asibitin ne an ɗauki mara lafiya an kai shi ya warke kwana 2, an ba shi magani ya ci, da lokacin da ya dawo kuma zai ci gaba da abin da inda yake saboda ɗakin babu tsafta, bai yin tsafta, kaga zai ƙara komawa kenan.
Na'am.
Shi yasa za ka samu cewa ana rashin lafiya ana magance shi, ana ci gaba da matsala.
Mm.
Kullum matsala idan ka samu mutum, meye matsalan malaria, meye matsalan typhoid, meye matsalan malaria, daga ruwan da ake sha.
Mm. Saboda ba a kiyaye ƙa'idan da zai sa wannan abun ya kau da shi.
Ba a kiyaye ka'idan ya kau da shi.
Na gane.
Ka ɗauki ruwa mara kyau ka sha, ya za ba za ka samu typhoid ba?
Dole.
Da yawan abubuwan da ake samu shi abin da ake ce ma typhoid ɗin, ya haƙuri ba san shi daga Hausance, ana yawan samun shi ne daga ruwa.
Na ji ai ko a Hausa ma ni ban taɓa jin an faɗe shi da wani kalma na Hausa ba.
To abubuwan saboda masu yawa yauwa.
Typhoid, typhoid ake ce mashi da Hausa. Eh.
To ka kamar typhoid ɗin shi da yawan ana samun shi ne daga ruwa. Akasari za ga daga ruwa ne. Mutum bai kiyaye ruwan da yake sha.
Na'am.
Kowane ruwa sai ya ɗauka ya sha. Ka bar ruwan a buɗe, ƙura ya shiga, an yi kaza, ka zo ka ɗauka ka kai cikinka. Kaga daga nan shi kenan.
Mm.
So duk irin waɗannan abubuwan su suke ƙara haifar ma da sauran irin ƙasashe da ba su ci gaba ba da ake cewa su yake haifar musu da irin wannan abubuwan.
Na'am.
Rashin tsari da irin duk wannan abubuwan shi ke haifarwa.
Na fahimce ku.
Yauwa.
So, doctor, zan so in ji menene matsalan akwai wani, for example, a misali, za ka ga cewar za ka ga wani mutum lafiyayye ne, yana wanka, yana wanki, yana tsafta, kuma in kai mu'amala da shi za ka ji daɗi, bai da matsalan ƙwaƙwalwa.
Mm. Na'am. Na'am.
Amma abin da ke faruwa, in yi magana ba za ka iya zama kusa da shi ba.
Mm.
Bakin shi za ka ji yana fitar da wari.
Na'am.
Ko kuma in ka zo kusa da shi, wasu kuma za ka ga cewa za ka gansu komai da komai, wasu bakin su baya wari, amma kuma ba za ka iya zama da su ba, za ka ga suna da wani wari.
Na'am.
Me ake kiran shi ban sani ba, perspiration odor ake cewa me?
Na'am, body odor, body odor.
Body odor.
Na'am.
Za ka ga suna da wannan warin jiki, wasu kuma suna da warin baki.
Na'am. Na'am.
Kuma ba wai ba sa brush ba ne. Shi me yake kawo wannan abun? Yana daga cikin abun da ake kira da su, ban sani ba wani irin cututtuka ne, kuma ya za a gusar da wannan abun ɗan adam ya kauce musu.
Yauwa, yauwa, akwai cututtuka kamar misali abin da ka shafi haƙori, misali akwai masana wanda suke da abin da ya shafi wannan matsalan na abin da ya shafi haƙori.
Na'am. Mm.
Amma almuhimmi shine cewa aƙalla idan ka ci abinci ka wanke bakinka.
Na'am.
Da safe ka wanke baki, ka sa buroshi da wannan da makilin ka wanke bakinka.
Na'am.
In za ka kwanta bacci, bayan ka gama cin abinci kafin ka kwanta bacci, aƙalla ka wanke bakinka.
Mm.
Ya zama da cewa dole ka wanke bakin kafin kwanta bacci.
Babu sauran abinci da zai rage a ciki.
Babu sauran abinci zai rage. Saboda idan yanzu ka ci abinci sai baka wanke ba, ka kuskure ko ka dan kuskure baki ne ka sa ruwa sai ka je ka kwanta, kaga akwai sauran abincin da ya makale a cikin haƙorinka.
Na'am.
So wannan kuma yakan ƙara haifar da duk wannan matsalolin.
Na'am.
Yana buƙatar da safe bayan ka yi wannan ka wanke baki, bayan ka gama za ka gama abinci za ka ci kwanta, ka ɗauki buroshinka da makilin ɗinka ka goge bakinka sai ka kwanta bacci. To insha Allah za ka rabu da wannan abu.
Na'am. Na fahimta.
Amma idan ka nemi tunda akwai likitoci, za ka iya zuwa asibiti, akwai likitoci wanda yake so masana ne akan wannan ɓangaren, za su yi maka ƙarin bayani akan duk irin wannan abubuwan.
Na gane.
Amma dai almuhimmi shine cewa kamar abin da ya shafi baki da duk wani cutuka da yake haifar da baki, rashin wanke baki shi yake haifar da shi. Rashin barin ƙwayoyin wannan abincin da suke zama a bakin mutum shi ke haifar da wannan abubuwan. Wanda za ka samu cewa aƙalla ka wanke baki sau biyu. Da safe in ka tashi ka wanke bakinka, sai kafin ka kwanciya, ka gama cin abinci, ka gama komai, in za ka yi bacci ana buƙatar ka wanke bakinka kafin ka kwanta da makilin da brush.
Sai kuma kamun kwanciyan bacci. Da makilin da brush.
To insha Allah ko da mutum yana da matsala a bakin shi, idan ya gwada matsalan insha Allah za ta kau.
Matsalan zai kau.
Amma za ka iya samun ka je asibiti ka samu likita wanda shi ma masani ne akan wannan abubuwan. Amma kafin ka je ka gwada wannan abubuwan sannan ka je ka zauna. Lallai yana da kyau a yinka kiyaye wannan abubuwan.
Na fahimta. Mafi yawanci shi ma dai rashin tsafta ne ke kawo matsalan baki. Hatta mafi yawanci za ga mutane haƙorinsu ya lalace, ya ja kullum ya haƙo, wasu ma na jini, in sai su ce ba za su iya brush ba, ba za su iya goge baki da brushi ba. Saboda in sun zo wajen na yin jini. Asali watan wannan dattin ne ya maƙalƙale a haƙori, ya ɓata haƙorin har ya cinye haƙorin kenan, ya zama to ya yi rauni.
Yauwa, akwai wannan dattin da rashin a ci abinci ba a wanke baki.
Na'am.
Wani za ka same shi zai yana wanke baki ƙila sau ɗaya ne a rana. Wani ma ƙila baya yi. So ka ci gama cin, ka ci wannan, ka ci wancan, ka ci wannan, duk ya maƙale a bakinka. Kuma ka je ka kwanta bacci baka wanke shi ba. Kaga ya zo a ciki kenan. So idan misali kana tara abinci, kana tara abinci ko kai ne kana tara baki ba, ai za ka ga yana riɓewa. So wannan abubuwan shi ke haifar da duk wasu ƙwayoyin cuta.
Sosan gaske. Na fahimta, na fahimta.
So amma idan mutum na da wani ciwo da ya shafi haƙori ko wani abu ba, zai iya zuwa akwai likitocin haƙori wanda ke su ƙwararru ne a wannan fannin.
Wato wanda ake cewa da suna dentalist.
Dentalist su ƙwararru ne akan wannan abu, za su gaya maka cewa ga abin da ya kamata ka yi, ga abin da ya kamata ka yi, ga abin da ya kamata. Za su iya baka wasu magunguna wanda yake zai sa wannan cutar ta kau insha Allah. Amma dai almuhimmu shine cewa a rinƙa wanke, mutum ya kula da wanke bakin shi.
Na fahimta. Na'am.
Ya kamata duk wanda ya ci abinci kafin ya bacci ya wanke bakin shi da brush.
Na fahimta.
Ka sa abin wanke baki ka goge, ka wanke bakinka. Misali ko wanda bai da kuɗin siyan buroshi ne da makilin, to aƙalla akwai asuwaki dan ko abin dalbejiya, itace dai wanda mutum zai ci.
Itace.
Aƙalla in ka gama duk abin da za ka yi da daddare kafin ka kwanta bacci, ka sa wannan asuwakin ka goge bakinka da shi, ka goge, ka goge, ka goge, ka sa ruwa ka kuskure bakin ka wanke, to ka kwanta. Insha Allah za ka samu lafiya. Amma muddin ba za mu kiyaye ba, to kullum haƙoran mu za su rinƙa zama da wannan matsalolin.
Na fahimta.
Mun ci zaƙi, mun ci tsami, mun ci kaza, mun ci kaza, duk mun bar shi a tare da mu.
Na'am. Na fahimta, na fahimta.
Insha Allah.
To afwan, ban karasa tambayan ba, kamar shi kuma masu warin jiki ba mun gama da ɓangaren tambaya na biyu a ciki shine kamar ɓangaren masu za ka ga cewa ba sa wanka ba ne, amma in ka zo kusa da su, ko da suna da iyali, iyalinsu ba za su iya zuwa kusa da su ba, ya za a yi su kau da wannan matsalan su?
Na'am. Na'am. Eh.
Kuma wannan shi ma za a iya kiran shi da suna nau'i na ciwo. Za ka suna da warin jiki ne wanda warin kuma baya da daɗi.
Eh. Na'am.
In ka je kusa da su ba za ka iya zama da su ba.
Kamar a ce warin ƙashi kenan ko? Kamar warin ƙashi ne.
To ban sani ba, wani wari ne da za ka ji mara daɗi wanda kai ba za ka, ko da kai ba iyalinsu ba ne, in ka je kusa da su ba za ka iya minti ɗaya ba, za ka ji ka takuru.
Eh, wari ne. Yauwa. Haka ne.
Ko da ɗaki suka shigo za ka ji sun takuru.
Haka ne.
Kuma ko da sun cire riga za ka ji rigansa yakan yi wannan warin. Ya za a su kau da shi?
Warin, eh. Yauwa. Shi wannan warin jiki na farko kamar ake magana, akwai wanda yake wari ne wanda yake yana buƙatar mutum ya je ga likita. Amma akwai kuma wanda yake rashin tsafta ne ke haifar da shi. Misali ya kamata a ce idan za ka yi a kullum na ce ma aƙalla mutum ya wanka sau biyu a rana. Da safe ka tashi ka yi wanka, ka wanke jikinka, ka saka turare.
Na'am. Na'am.
In ka je gama abin da za ka yi kafin ka kwanta sai ka yi wankan ka. So idan mutum na da irin wannan abun amma sai ji bai daina ba, to yana buƙatar ya je likita, ya je asibiti ya ga likita. Shi yasa aka ce ana magana asibiti likita ba ana magana likita asibiti, ana magana asibiti ba ana magana ciwo ƙwaya ɗaya ba ne.
Na fahimta.
A'a, akwai masana a fannoni daban-daban. Shi yasa tun farkon shimfiɗan shirin da muka yi magana muka cewa za mu kawo muku masana a fanninnika daban-daban daban-daban. Abin da ya shafi haƙori ne, abin da ya shafi magunguna ne, abin da ya shafi komai na rayuwar lafiyar da mutum ya kasance.
Na'am.
Akwai masana za su rinƙa bayani akan wannan abubuwan.
Na'am.
Wanda shi fannin shi ne wanda ya shafi wannan abubuwan. Wanda kana buƙatar ka je ga masani akan wannan abubuwan. Akwai masana wanda ya shafi ƙashi, wanda ya shafi duk irin wannan abubuwan, za su iya maka bayani, za su iya bincika su gane cewa a'a, wannan cutar naka a cikin ƙashi take ko a'a cuta ne na rashin tsafta.
Na fahimta.
Saboda da yawan mutane idan ka same shi mai wannan warin, inda zai fara wanka, yana yi wanka, ya sa turare, ya wanka, zaka ji kuma ya daina.
Na fahimta. Na fahimta, na fahimta.
Ka gani akwai rashin wannan alama, saboda shi rashin wanka yana haifar da wani abu. Ka yi zufa, ya kamata ka wanke jikinka. To baka wanke ba.
Na taɓa tambaya, sai wani yake ce min wai akwai wanda ake haifansu da wari, haka yake aka haifansu. Na ce a ni ban taɓa ganin wanda aka haifa ba tunda me an afwan ya ce min ne akwai wannan tambaya, sai yake ce a'a, wasu wannan ba za su iya kauda ba ko da suna wanka, suna wanki, suna tsafta. Sai yake cewa a'a, wannan abun haka yake, ɗabi'a ne na jikinsu. Nake cewa to ai kuma lokacin da aka haifansu ba a taɓa haifan wani yaro ba da yake wari ba tun da aka haife shi. A duniya ne da ya samu. Sai nake ganin ciwon nake a tunanina ne wannan ko wani cuta ya ɗauka ya kamu da shi ko kuma rashin tsafta ne a fahimta na.
Ya lalle ba wani ba a haifan mutum jikin shi kawai ya rinƙa wari.
A ce naturally yana da wani wari.
Naturally yana da wari. Lalle ba a haifan mutum haka. Ai yanzu ko da mutum ne yanzu misali, sai mutum ya bar jikin shi ya ce ba zai wanka ba. Yau, gobe, jibi zaka ji ya fara tsami.
Dole. Wannan gaskiya.
An haife shi da shi ne?
Yana ba haife shi da shi ba.
Likita ne zai ce maka ya zo ya baka maganin da zaka rinƙa sha jikinka ba zai rinƙa wari ba?
Ba zai yi ba.
Maganin shine ka rinƙa wanka.
Wannan gaskiya ne.
Maganin shine ka rinƙa tsafta.
Wannan gaskiya ne.
Ai shine ake magana na abin da ya shafi hankali. Shi hankali yana da muhimmanci a jikin mutum, muhimmanci a jikin lafiya. Duk abin da zaka yi magana akan lafiya yana komawa zuwa ga hankali ne. Idan mutum ya rasa hankali, ya rasa komai.
Na'am. Wannan gaskiya ne.
Tsafta ne, ya kamata ka yi tsafta. Ba likita zai zo ce maka to ga maganin tsafta ba. Ai babu wani maganin tsafta. Maganin tsafta shine ka yi wanka. Ka wanke jikinka, kai komai da komai.
Wannan haka yake.
So idan mutum yanzu ya bar jikin shi baya wanka baya wani abu, zaka ji yana wari. Amma ba a haifan mutum da warin jiki.
Na fahimta.
Babu. Ba a haifan mutum da warin jiki, sai dai mutum rashin tsafta ya zama cewa yana wari. Ai kowane ɗan adam yanzu in dai daina tsafta, zai daina wanka, ya daina wanki, zai koma yana wari.
Na'am. Na fahimta. Wannan gaskiya ne.
Amma idan kuma yana wanka yana wanki, kullum zaka samu mutum cikin ƙanshi. Yayi wanka ya fesa turare, yayi wanka ya fesa turare, ta ina zaka ji wari?
Wannan gaskiya ne.
Ka wanke jikinka, ka wanke kayanka. Yanzu idan ka yi wanka baka wanke kayan jikinka ba, zaka ji kana tsami.
Wannan gaskiya ne.
Idan yanzu kai gudu zaka yi zufa, sai baka cire kayan ka je kai wanka ba. Gobe ma ka je kai gudu ka kwanta haka nan, gobe da wa'annan kayan gobe ka je ka ƙara yin gudu sai kai zufa, baka yi wanka ba. Jibi ka ƙara yin gudu da wa'annan kayan baka cire su ba. Kwana nawa kenan? Kwana 3 ka ƙara zufa. Idan wani ya shigo ɗakin ka, me zai ji?
Zai zamanto kayan na wari, kai ma kana wari.
Kai ma kana wari.
Ko da ka cire kayan, to kayan suna nan suna wari.
Kana wa ɗakin kuma ya ɗauki wari. To yanzu zaka zo ka ce min a'a, ai dama haifanka aka yi da wari, ko kuma dama ɗakin can wari yake.
Wannan haka ne. Kai ne dalilin janyo wannan matsala.
Kai ne dalilin warin, kai ka sanya ma ɗakin wari. Dama ɗakin ba wari yake ba. Amma saboda me? Ba ka yi wanka ba, ka bar jikinka da datti, ba ka wanke kaya ba, ka zubar sa ɗakin, sai zama cewa shi ma ɗakin ya ɗauki wari. Amma idan ka zo ka share ɗakin, ka wanke kayan ɗakin, ko baka sa turare ba, sai ka zo ka share ɗakin ka, duk kayan da ke ɗakin sai ka wanke. Mai ɗakin zai koma yana yi? Za ka ji hatta ƙanshin ɗakin ya zama daidai, za ka ji kana shaƙan shi da sosai.
Zai koma
Amma idan ka zuba kaya masu datti a ɗaki, mai ƙanshin ɗakin zai rinƙa baka wani ƙanshi daban.
ƙamshi. Wannan gaskiya ne.
To kaga wannan abin da ake cewa common sense na mutum wanda ya kamata ya rinƙa ba mutum.
Wannan gaskiya ne.
Yauwa.
To, zan so in yi tambaya, menene bambanci na akwai kalmomin da suke, afwan, ban san me zan ce a Hausa ba. Ana ce musu akwai, kamar da kuke cewa akwai psychologist.
Na'am.
Psychologist ina jin a fahimta na su ne, menene ban sani ba, ina so ku yi bayani saboda masu saurara, masu kallon mu su fahimta, ƙara fahimta, ni ma kuma in fahimta.
Na'am.
Psychologist shine kamar masanin wannan ulumul insan, masanin ilimin rayuwar ɗan adam da zai ba mutum shawara kenan ya zamanto al'amuran sun tafi daidai, baya samun matsala wajen ƙwaƙwalwa da sauransu da mu'amalar shi da mutane.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma akwai kuma abin da ake kira da suna psychiatrist.
Na'am.
Psychiatrist su kuma kamar su ne likitoci wanda suka shafi ƙwaƙwalwa, wanda za su ba mutum shawara idan yana da matsalan ƙwaƙwalwa da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ma ta kama a bashi magani ne a bashi.
Na'am.
To me alaƙan waɗannan abubuwan, Dr.
Yauwa, yauwa, yauwa.
Malam Dr. Hussein?
Abin da ake kira psychologist shine psychologist ilimi ne na sanin halayyar ɗan adam.
Na'am, na'am.
Amma kuma ya danganta, ya kasu kashi daban-daban. Akwai abin da ake ce ma educational psychologist. Masani ne na halin ɗan adam, abin da ya shafi ilimi. A turanci ana kiran shi educational psychologist.
Na'am.
Psychologist ne shi ma. Amma abin da ya shafi ilimi. Kana karatu baka ganewa, zai iya baka shawara ga yanda ya kamata kai karatu. Tsawon wane lokaci ya kamata kai karatu, zai baka shawara. Educational psychologist kenan ake kiran shi da turanci.
Na'am.
Psychologist ne, amma masani ne mai ba da shawara ne, masanin halin ɗan adam amma ɓangaren abin da ya shafi ilimi.
Masu yin karatu wajen ɗalibai.
Masu yin karatu na ɗalibai. Sannan kuma akwai abin da ake kira clinical psychologist.
Wa'annan su ne kuma wanda suke su suna fannin abin da ya shafi asibiti ne.
Na'am.
Fannin lafiya kenan. Su ne ake ganin sa a asibiti, za ka samu cewa suna aiki su a asibiti ne.
Na'am, na'am.
Su ne ake kiransu clinical psychologist.
Na'am, na'am.
Mara lafiya bai da lafiya, za su zauna da shi psychiatry, ya kamata ɗan haɗe su za su zo su duba cewa wannan mara lafiya ne. Yanzu misali kayan maganan psychiatrics da su wa'annan ɗin suna aiki ne hannu da hannu. Shi wancan likita ne masani abin da ya shafi kwakwalwar mutum da samun matsaloli.
Na'am.
Shi kuma wannan likita, shi kuma wannan masani ne na halin ɗan adam mara lafiya amma wanda ya shafi cututtuka. To za ka same suna aiki wuri ɗaya ne. So idan aka kawo mara lafiya wanda yake yana abin da ya shafi taɓin ƙwaƙwalwa ko yana da damuwa a kwakwalwar shi, so wa'annan mutanen biyu suna aiki kafaɗa da kafaɗa.
Na'am.
Shi likita ya bashi magani, ya ɗora shi akan magani, ga abin da ya kamata ya yi, ga abin da ya kamata ya sha. So idan aka zo za a zo a zauna ga mara lafiyan, ga kuma shi wannan masanin halin ɗan adam ɗin abin da ya shafi na lafiya, shi psychologist ɗin wanda ya karanci wannan abin da kira clinical psychologist ɗin.
Na'am, na'am, na'am.
To idan ya zo za su zauna, kai a matsayinka na likita masani, psychiatric masani akan abin da ya shafi lafiya, za ka duba cewa ka ba mara lafiyanka magani ya sha ya samu sauƙi. To shi kuma shine zai duba, akwai tambayoyin da zai mishi, zai gane cewa shin wannan mara lafiyan ya samu sauƙi, ya cancanci a sauke shi, a sallame shi daga asibiti ko bai cancanta ba.
Na'am.
Ko da kai likita ne kana ganin ya samu lafiya, amma shi kuma zai yi aikin shi a kai saboda yana karanta halin shi, ɗabi'an shi ne nashi yana karanta cewa a'a ya wannan likita, wannan mara lafiyan nawa ya danganci, ya kamata a sallame shi, a'a bai kamata a sallame shi ba, sai ba likita shawara wannan ka a sallame shi.
Mm. Na'am, na'am, na'am.
Ka fahimci wani abu da kenan?
Na'am.
Shi likita ne, abin da masani ne, amma abin da ya shafi ƙwaƙwalwa da sauransu na mara lafiya.
Na fahimta.
Kai ma likita ne, amma kowanne akwai ɓangaren aikin shi. Magani ya kamata a bashi magani, ka gama naka. Shi kuma ba magani za a bashi ba, shi shawara zai bayar.
Na fahimta.
Shi zai karance ka ne yanda kake, yanda dan adam yake tafiya ya kamata ya kasance. To zai gaya maka a wannan ya kamata a sallame shi, wannan bai kamata a sallame shi ba. To shine ake kira, zaka samu aikin asibiti kamar aikin da ya shafi psychiatric, aiki ne ake kira a turance teamwork.
Na gane.
Akwai psychiatrics, akwai psychologist, akwai nurses, akwai abin da ake kiransu social workers. Su kuma to za a zo a zauna duk a wani teburin, kuma duk ana aiki ne akan mutum ɗaya, shine mara lafiya wanda yake da na ƙwaƙwalwa.
Mm. Mm. Duk da lokacin namu ya zo ƙarshe,
Na'am.
amma a gurguje zan so a ce doctor ya ba mu shawara da ni da masu kallon mu. Duk da minti kaɗan ya rage mana da shirin namu ya zo ƙarshe, amma da dama mutane ba sa ba da muhimmanci wajen menene abinci da kuma amfanin abinci a jiki, sannan wanne irin abinci mutum ya kamata ya ci. Insha Allahu nan gaba a shirinmu na gaba zan so in wa doctor wannan tambayan.
Insha Allah.
Saboda dama mutane sai na fahimci suna samun matsaloli a jikinsu saboda rashin motsa jiki. Ana cewa da turanci eat less and take exercise more.
Exercise, mo yeah.
Ma'ana ka ci abinci kaɗan kuma ka yawaita motsa jiki.
Ka yi motsa jiki, na'am.
Kuma sannan wasu mu ba su san muhimmancin abinci ba, kawai sun ɗauka wani in ya samu tuwo malam, tuwon masara da kuka, sai ya ci da safe, ya ci da daddare, ya ci da rana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ne ya ɗauka cewa shi ne abinci.
Na'am.
Gobe ma haka zai ta yi, ko kuma idan kawai shi in ya samu kawai jan miya malam da gishiri da mai, kawai shi kenan ya ci abu mai maiƙo da sauransu.
Da gishiri, na'am. Na'am.
Sannan da dama na a fahimta na zan so doctor ya mana bayani ko da nan gaba cewar yawaita cin abinci mai kaza zai baka matsala a jiki.
Na'am.
Sannan ana buƙatar jiki ya yawaita samun kaza, ya samu kaza kaza a rana kaza.
Na'am.
Insha Allahu idan doctor ya samu lokaci a shirinmu na gaba.
Insha Allah. Insha Allah.
Wannan kenan, duk da bai wuce mana minti 2 ba insha Allahu ta'ala. Yanzu doctor ina so kai mana wani abu da zai amfane mu kuma ya zamanto kamun lokacin namu ya ƙara sa ni da masu amfani gaba ɗaya.
Yauwa. To abu mai yauwa a ciki abu mai yauwa abu mai amfani shine ga abin da ya shafi lafiya shine tsafta.
A cikin ko da saƙon minti 15 ne. Saƙon 30 afwan.
Yana da gayan muhimmanci ya zama da cewa a yawan wanke hannu. Duk abin da zaka in ka gama aiki ya zama da cewa ka wanke hannunka, ka sa sabulu ka wanke hannunka har zuwa saman wannan ɗinka na hannu haka ka wanke shi kafin ka ci abinci.
Na.
Yana buƙata. Sannan kuma na biyu ya zama da cewa kafin ka kwanta bacci ya zama da cewa aƙalla kana wanke bakinka ko da buroshi da makilin in kana da shi, in baka da halin sa ka samu asuwaki ka yi kafin ka kwanta.
Mun gode doctor.
Insha Allah.
Da fatan Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya haɗa mu a shiri na gaba insha Allah.
Insha Allah.
A madadin Dr. Hussein Adamu wanda shine likitan mu masanin lafiya wanda muka gaito a wannan shirin, da kuma ni Abdulaziz Malali wanda na gabata muku da wannan shiri nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.